Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina wa kowa barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yau ina so zan yi magana ne akan mata da kuma irin abubuwan da yake lalata zamantakewa aure tsakanin miji da mata, da kuma irin kuskuren da mata suke aikatawa a rayuwar aurensu. Wato abu na farko shine nake so zan yi magana akai akan buɗe sirrin gidanki. Buɗe sirrin gida, ko in ce bayyana sirrin gida. Wasu mata suna gaya wa ƙawayensu, danginsu duk abin da yake faruwa tsakaninsu da mazajensu. Sirrin aure idan ya fita waje, so da yawa yana jawo matsala. So abin da ya kamata ki gane shine ki a matsayinki na mata aure, bai kamata a ce kina fita da sirrin gidanki kina gaya wasu na waje ba, ko da 'yar uwarki ce. An san wani lokacin mutum yana shiga cikin wani yanayi wanda zai zamana irin ana samun matsala da miji, kana gani a idan ka faɗa za ka ɗan samu wani sauƙi a cikin zuciyarka, za ka ɗan samu sa'ida. To amma kuma wani lokacin kuma kamar kina burma wa cikinki wuƙa ne. Saboda wani zai nuna miki a fuska faram-faram irin ai ya tausaya miki kaza da kaza, yana juyawa zai fara yi da ke. Rabu da ita, ta je can ta ƙarata. Ita ta sani. Ba wai iya shi da kika gaya ba. The next thing za ta iya kiran ƙawarta. "Wance, ai kin ji, kin ji halin da wacce take ciki." To kin gani ita ma wannan ta ji. Idan kuma wancan ƙawar ta san wacce ta san ki, to ita ma za ta gaya mata, ce mata ai ga abin da yake faruwa. To ya kamata a ce mu kiyaye irin waɗannan abubuwan. Sai rashin kula da miji. Idan mace ta daina kula mijinta da gidanta kamar yadda ya kamata, hakan na iya rage soyayya da fahimta a tsakaninsu. Namiji yana son tsafta, yana son ya dawo ya ji gidansa yana ƙamshi, ya ga ko ina tsaf tsaf tsaf. Namiji yana so ya tarar da ke cikin kwalliya, cikin ƙamshi, yana so ya ganki cikin nutsuwa, yana so ya zo ya tarar ya fita, ya kamata a ce idan ya dawo ya zo ya ji cikin gidansa har ma kamar baya son ma ya fita. To kula da miji yana da kyau. Sannan kuma ki masa biyayya, ki daina ɓata masa rai, duk wannan yana cikin kula da miji. Sai rashin godiya. Wani kuskure da mata suke yi shine namiji zai miki alheri, yana ƙoƙarin kuma ya ga ya kyautata miki, amma ki ba za ki iya ce masa a'a kin gode ba. Godiya tana ƙara soyayya sosai a tsakanin ma'aurata, wanda ya kamata a ce mata ku gane cewa komai ƙanƙantan abu, mun san muna da wani son kai wani lokaci, amma komai ƙanƙantan abu idan ya Sai abu na gaba kuma shine yawan kwatanta mijinki da wasu mazan. Idan kin ga kamar irin ita wannan ta auri wannan yana da hali, irin yana kyautata mata, to sai ki dinga ganin kamar cewa ke mijinki har yanzu kaskantacce ne shi. Wanda kuma hakan ba daidai ba ne ba. Wasu mata suna kwatanta mijinsu da na ƙawayensu ko na wasu mata. Misali su ce mijin wance ya fi kulawa da ita. Wannan magana tana ɓata wa maza rai. Ki daina nuna wa mijinki cewa ai mijin ƙawarki yana kula da ita. Sai ga kenan wato shi duk abin da yake baya ƙoƙari kenan. Ya kamata a ce mu kula mu kiyaye irin waɗannan maganganu, ba su da wannan. Sai abu na gaba, rashin girmama miji. Girmama miji yana daga cikin abubuwa da ke kawo zaman lafiya a aure. Sannan kuma idan mace tana iya yi wa mijinta magana da raini ko tana ƙin bin shawararsa, hakan na jawo saɓani sosai a tsakaninsu. Suna samun matsala irin rashin jituwa a tsakaninsu, wanda ya kamata a ce at least suna samun farin ciki, to sai ga su dinga samun matsala, a dinga kullum ya kasance gidan a cikin faɗa ake, wanda kuma bai kamata ba. Ya kamata a ce mu kiyaye irin waɗannan abubuwan. Ya kamata ki dinga girmama mijinki, domin shi namiji shi yake gaba da mace. Idan abu ne wanda ke ki zauna ki mishi bayani yadda ya kamata a cikin salama, ba wai a cikin irin nunawa cewa irin shi bai isa ba ɗin nan. Kin ga wannan raina miji ne wanda kuma bai kamata ba. Don mijinki ba abin raini ba ne ba. Ya kamata a ce ki mata da Allah mu kula da irin waɗannan kuskuren da muke aikatawa, domin babban kuskure ne. Sai rashin haƙuri. Aure yana buƙatar haƙuri sosai. Wasu mata idan ƙaramar abu, ƙaramar matsala ta faru, Sai su yi fushi ko su ɗauki zafi. Idan mace ba a bata haƙuri ba, sai ka ga ta dinga wasu irin abubuwa wanda bai kamata ba. Ƙaramin matsala na iya zama babba. Saboda shi faɗa, rigima ba a san farkonsa ba, an san farkonsa amma ba a san ƙarshensa ba. To ya kamata a ce mu kiyaye irin wayannan abubuwan saboda mu zauna lafiya cikin da mazajenmu. Ya kamata a ce wasu abubuwan bai kamata a ce yana fitowa muna aikata shi ba. Ya kamata a ce yanzu haƙuri ya zama na, saboda yanzu rayuwar ma gabaki ɗayanta ma nawa take. Haƙuri ya zama dole mu dinga haƙuri. Mu yi haƙuri da wanda muka zauna. In Allah haɗa ka zama da mutum, dole sai kai haƙurin zama da shi. Su ma su yi haƙuri da mu, mu ma mu yi haƙuri da su. Idan mun yi abu ba daidai ba, su gaya mana ta yadda za mu fahimta, yadda za su gaya mana cikin salama, ba cikin yanayin da zai samu kuma mu zo ranmu ya zo ya ɓaci ba. To don haka haƙuri yana daga cikin babban zaman lafiya a rayuwar aure da kuma rayuwar da kake yi a ko.